العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Jumada al'akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan Suratul Ahzab, sura ta 33 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ayoyi 73. Karatunmu wanda ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 56. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 57, faɗin Allah ta'ala: innal ladhina yu'zuna Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, lalle ne wanda suke cutar da Allah da manzon shi, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya la'ance su duniya da lahira, wa a'adda lahum azaban muhina, kuma yayi masu tanadin azaba ta wulakanci. Walladhina yu'zuna almu'minina wal mu'minat, kuma waɗanda suke cutar da masu imani maza da masu imani mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da wani abu da suka aikata ba, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, to haƙiƙa sun ɗauki kiran ƙarya da zunubi mabayyani. Allah ta'ala ya ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, lalle ne waɗanda suke cutar da Allah da manzon shi. Cutar da Allah ko cutar da manzon Allah kafirci ne. Cutar da masu imani maza ko cutar da masu imani mata shi kuma fasikanci ne. Aga Allah ya bambance tsakanin cutar da Allah da manzo da kuma cutar da masu imani. Duk wanda ya abin da ya cutar da Allah da shi, to wannan ya kafirta. Duk wanda ya abin da ya cutar da manzon Allah da shi, to wannan ya kafirta. Duk wanda ya cutar da wani sahabi ko ya cutar da wani mai imani, to wannan ya zama fasiki, ya aikata babban zunubi. Allah ta'ala ya ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu. Wasu malamai sun ce ayan nan ta sabka ne akan Yahudawa da mushrikai da munafikai. Wasu kuma sun ce ta saukar ne akan masu zane-zane, masu zane na ƙirƙiran hotuna ko kuma wato gumaka da abin da yake kama da su. Kamar yadda Ikrima rahimahullahu ta'ala ya ce nazalat fil musawwirin, ya ce ayan nan ta sauka akan masu zane ne, waɗanda suke zana hoton mutum ko su zana hoton wasu dabbobi ko abin da yake kama da haka. Imam al-Qurtubi ya ce wannan dalili ne akan cewa ko da itace da wasu ababe ba daidai ba ne mutum ya ɗora zana su. Ya ce domin zana su cutar da Allah ne, kana ƙoƙarin dole sai ka yi irin abin da Allah ta'ala yake yi. Don haka cutar da Allah ya shahi kafirce mashi. Duk wanda ya kafirce ma Allah ya shiga cikin masu cutar da Allah. Duk wanda ya bijire ma umarnin Allah ko kuma ya ɗore a wajen taka dokan Allah da gangan kuma ya ɗore akan haka, to ya shiga cikin waɗanda suke cutar da Allah. Duk wanda yake jingina ma Allah wata tawaya, to wannan ya shiga cikin masu cutar da Allah. Kamar Yahudawa da suka ce hannun Allah wato makale yake ga wuya, ma'ana marowaci ne shi ko? Kaga wannan magana cutar da Allah ne. Duk wanda ya sifanta Allah da wata sifa wadda bata dace da shi ba ya cutar da Allah. Wanda za a tambaye shi ina Allah yake sai ce yana ko ina, ya ƙi faɗin yanda Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah ta faɗi cewa Allah yana sama, wannan ya cutar da Allah. Wanda zai cewa Ai shi Allah ba yadda zati. Don haka duk inda ka ga wani icce shine ka gani, inda ka ga wani ƙunƙu shine ka gani, inda ka ga wannan ya cutar da Allah. Wanda zai cewa komi da kake gani Allah ne, kowa ma Allah ne, wannan cutar da Allah ne. Jingina ma Allah tawaya ko aibi ko siffanta shi da wata siffa wadda bata dace da zatin shi ba, wannan yana cikin cutar da Allah. Wannan maganganun dukkaninsu malaman tafsiri sun faɗe su daban-daban a cikin littafansu. Da haka wannan ya shiga cikin ma'anar cutar da Allah. Kaga kenan mushrikai waɗanda suke cewa mala'iku ɗiyan Allah ne kuma ‘'yan mata ne, wannan su ma sun cutar da Allah. Kaga kenan nasaru waɗanda suke cewa Isa ɗan Allah ne, wannan sun cutar da Allah. Kaga Yahudawa wanda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, wannan sun cutar da Allah. Kaga wanda yake zagin zamani ya ce ka wanga zamani ya zo da bala'i, ko ya ce wannan mugun zamani, ko irin ire-iren wannan, wannan ya cutar da Allah. Ya zo cikin hadisi ƙarara, hadisin da Abu Huraira ya rawaito radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaqulu Allah ta'ala yu'zini ibn Adam yasubbu ad-dahr wa ana ad-dahr uqallibu al-laila wan nahar. Dan Adam yana cutar da ni, inji Allah. Shine lokacin da yake zagin zamani. Allah ta'ala ya ce wa ana dahar, alhali ni ne zamanin, ni nake jujjuya dare da yini. Kenan wanda yake zagin zamani shi ma wannan yana cikin masu cutar da Allah, kamar yadda wannan hadisin ya tabbatar ƙarara. Kenan wannan shine cutar da Allah. Cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana da huskoki da yawa shi ma. Kaga duk mutumin da ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace tawaya, ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da wato ya bijire ma umarnin manzon Allah, wannan ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya ɗauki manzon Allah matsayin abin bauta, wale da ya mai biyayya ya karɓi saƙon addinin da ya zo da shi, sai ya maida shi shi da kanshi kamar Allah. Zai mai bauta irin yadda ake bautar Allah, zai ba shi haƙoƙi na Allah, wannan ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da wato ya soki wata sifa ko wata ɗabi'a ko wani hali ko wata halitta ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya cutar da manzan Allah. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka ce wannan aya tana zance ne akan waɗanda suka soki auren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi da shi da wato Safiya ibnatu Huyay. Suka ce wannan aya ta sabka ne akan waɗanda suka ɗora sukar wannan auren na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk wanda zai cewa manzan Allah ya auri mata da yawa, me yasa yake auren mata da yawa, kamar yadda wasu Yahudawa da wasu Nasarawa suka faɗi, wannan cutar da manzan Allah ne. Duk wanda zai ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam maƙaryaci ne, ya cutar da shi. Wanda ya ce mawaƙi ne, ya cutar da shi. Wanda ya ce boka ne, ya cutar da shi. Wanda ya ce ɗan sihiri ne, ya cutar da shi. Wanda ya maida wani saƙo daga cikin saƙonnin shi ko ya soki wata doka daga cikin dokokin shi, wannan duka yana cikin cutar da manzon Allah. Da haka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da huskoki da yawa shi ma. Jingina tawaya ko aibi gare shi cutar da shi ne. Innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, lalle waɗanda suke cutar da Allah da manzon shi. Yana cikin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mutum ya ɗora aibata sahabban shi, ya ɗora zagin sahabban shi, ko ya ɗora wulaƙantar da su, ko ya ce su ba mutanen kirki ba ne, ko ya ce su domin saboda a ƙa'ida ta dukkanin masu hankali na duniya sun ce wato in kana son ka san mutum, cikin hanyoyin da ake bi a san mutum shine a san wa, a san abokanin shi. To bayan yiwa manzo Allah sallallahu wato ya rayu tun daga farkon rayuwar shi har zuwa radda Allah ya karɓi rayuwar shi tare da wasu mutane musamman, kai daga ba sai ka zo ka ce ai kaya bincike, kaya bahasi, ka gano ba mutanen kirki ba. Anya ka bahasi kai ba ba'asi ba. Don haka bahasin ka ba'asi ne, ba bincike ne kai ba, burkuce ne kai. Saboda haka wanda duk ya cutar da sahabbai ko ya zage su ko ya wulaƙanta su ko ya aibata su, to wannan ya cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya cutar da manzan Allah ya cutar da Allah. Kuma duk wanda ya cutar da Allah, to Allah sai ya mai uquba a duniya, sai ya mai uquba a lahira.
Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah Allah fi ashabi la tattakhiduhum gharadan ba'di, faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum, wa man abghadahum fa bibughdi abghadahum, wa man adahum faqad adhani, wa man adhani faqad adha Allah, wa man adha Allah yushiku an ya'khudhahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ina tsoratar da ku Allah, ina tsoratar da ku Allah akan sahabbaina. Allah Allah fi ashabi la tattakhiduhum gharadan ba'di, kar ku maida su ababan caccaka a bayana. Faman ahabbahum, duk wanda ya kaunace su, fa bi hubbi ahabbahum, saboda ƙaunar da yake mana ce tasa yake ƙaunar su. Wa man abghadahum, duk wanda ya kyamace su, fa bi bughdi abghadahum, saboda kiyayyar da yake da ni ce tasa ya kyamace su. Wa man azahum, duk wanda ya cutar da su, faqad azani, haƙiƙan ya cutar da ni. Wa man azani, duk wanda ya cutar da ni, faqad aza Allah, haƙiƙa ya cutar da Allah. Wa man aza Allah yushiku an ya'khuzahu, duk wanda ya cutar da Allah, to Allah yana kusa ga ya damƙe shi. Don haka Allah ta'ala a nan ya ce lalle ne wanda suke cutar da Allah da manzan shi, la'anahumullahu, Allah ya la'ance su. Abinda ake nihi da la'anta shine al'ibadu anir rahama, nisantarwa daga rahama. Kenan Allah ya nisantar da su daga rahama. Wannan yana nuna cewa cutar da Allah kafurci ne, cutar da manzan Allah kafurci. Allah ya la'ance su a duniya, haka ya la'ance su a lahira, kuma Allah ya yi masu tanadin azaba wacce take ta wulakanci. To bayan Allah ya yi kashedi, ya yi wato hani game da cutar da shi da cutar da manzon shi, sai Allah ya kawo zancen cutar da masu imani. In ana zancen cutar da masu imani, wanda za su shiga sawun gaba, kasan sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce walladhina yuzuna almu'minina walmu'minat, wanda suke cutar da masu imani maza, suke cutar da masu imani mata. Wasu malaman tafsiri suka fassara al'iza'u a nan da ma'ana arrami, suka ce walladhina yarmuna almu'minina walmu'minat shine ma'anan shi, yu'zuna yarmuna, wanda suke wato zargi, suke tuhumar masu imani, suke jihon su da kalmomi na aibatawa, kamar waɗanda suke zargin Aisha da cewa ta yi alfasha ko. Kaga shi yasa malaman tafsiri da dama daga cikin malaman tafsiri sun ambaci zancen Aisha. Wasu ma cewa suka yi ayat ta sabkari akan Aisha da Safwan ibn Mu'attil, akan kazahin da munafikai suka yi masu. Don haka wannan ya shiga cikin cutarwa. Ka samu wani mutum musulmi bawan Allah sai ka aibata shi da abin da babu shi tattare da shi, ko kuma ka aibata shi da wani aibi wanda zai damu ko da ma akwai aibin tattare da shi, kamar ka soki dangantaka shi, kamar ka wulakantar da sana'ar shi, ka ɗora aibata shi da sana'ar shi. To duka wannan yana cikin cutarwa ga masu imani. To ita cutarwa ta Allah da cutarwa ta manzan Allah, Allah bai sanya mata wani kaidi ba, ba wata iyaka. Kawai duk wanda ya cutar da Allah ko annabi, to Allah ya tsine mai albarka, ya zama la'ananne ko? Kaga ba a ce ba wato da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba, domin ba yayyuwa ka cutar da Allah kuma ya zama bisa haƙƙi ka cutar da Allah, ba yayyuwa ka cutar da manzon Allah ya zama kuma bisa haƙƙi ne. Amma mai imani fa, tana yiwa ka cutar da wani mai imani ya zama bisa haƙƙi ne ka cutar da shi. Shi yasa Allah ya ce bi ghairi maktasab. Kenan in ka cutar da shi da wani abu wanda akan haƙƙi ne ya cancanta, to wannan kaga baka cikin wannan hukunci. Amma in ba akan haƙƙi ba ne ake zance. Wannan aya kamar faɗin Allah ta'ala ne, wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Haka duk wanda ya cutar da mai imani namiji ko mai imani mace da wani abu wanda ba su aikata ba, ya jingina shi gare su ya ce sun aikata, to Allah ta'ala ya ce faqad ihtamalu buhtanan, haƙiƙa sun ɗauki kiran ƙarya. Wanda kiran ƙarya ya kai ka jingina ma mutum abin da babu shi tattare da shi. Ka ce mutum ya aikata alfasha kuma ƙarya kake, bai aikata ba. Ka ce mutum mutumin banza ne, alhali idan banzan ta gama yawo bisa kanka za ta dawowa. Kaga dukkan wannan yana nuna cewa ihtamalu buhtanan, sun ɗaukan ma kansu kiran ƙarya mai girma, wa ithman mubina, da kuma zunubi mabayyani. Na'am.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayyuhan nabiyyu, Allah ta'ala ya ce ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ka faɗa wa matayanka, wa banatika, da ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minina, da matan masu imani, yudinina alaihinna min jalabibihinna, su ɗora yo ƙasa ƙasa da malullubayyansu, zalika adna an yu'rafna, wannan shine yahi kusa ga asan su, fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Allah ta'ala ya kira annabin shi da suna da kira na girmamawa, ya ce mashi kulli azwajika, ka faɗa wa matanka. To wannan kuma ya shahi sauran matan masu imani, amma an faɗa mai haka saboda darajar tashi. Wa banatika, kuma ka faɗa ma ƴaƴanka mata, kenan ya shahi sauran ƴaƴa nawa na masu imani. Wa nisa'il mu'minina, shi yasa ya ce da matan masu imani gaba ɗaya. Me za ka faɗa masu? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, su ɗora yo ƙasa-ƙasa da mallubayyansu. To nan wato jalabibihinna su yi ƙasa-ƙasa da shi, malaman tafsiri sun ce shine su rihe huskokinsu. Har wasu malamai suka ce kasu bayyana komai sai ido guda ɗaya. Da yawa daga cikin malaman tafsiri magabata haka suka fassara ma'ana yudnina alaihinna min jalabibihinna, sun fassara shi da cewa ma'ana su laulayo malullubayyan su har su kawo ga huska don za su rihe masu kai, su rihe huskansu, ka su bayyana komai sai idan su ƙwara ɗaya. Yasa wato wani cikin magabata ya ce da ayan nan ta sabka, matan Madina suka zamanto suna sanya kaya baƙaƙe suna rihe jikinsu gaba ɗaya. Wato aya tana umarni game da wato sanya kaya wanda suke sama ga khimar. Khimar shine malullubi wanda mace za ta sanya wa lullubi wuyanta. Shi kuma jilbab shine malullubi wanda yake sama ga haka. Kenan wanda yake lulluɓe fiye da wannan zai lulluɓe kai ya lulluɓe jiki, kamar yanda Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin shi bayan ya kawo maganganun magabata akan menene jilbab, wasu sun fassara shi da khimar, wasu sun fassara shi da wato malullubi wanda zai rihe kai da wuya da ƙirji, wasu suka fassara shi da malullubi wanda zai rihe jiki ya rihe kai da huska. Sai Imam Al-Qurtubi ya ce abin da yafi inganci shine jilbab, wato suna ne na tuhahi wanda yake rihe jikin mace gaba ɗaya rip rip rip, wannan shine jilbab. Ya jawo hadisin Ummu Salma wanda wato yake tabbatar da wannan ma'anai. Don haka dai a taƙaice nan cikin aya Allah ta'ala ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya faɗa wa duk wata mace da take da alaka da musulunci to ta ɗora lulluɓe jikinta da malullubi wanda ba zai bayyana komi ba daga cikin cirecinta, kuma ba zai bayyana huskanta ba, balle wasu fasikai su kalle ta su fitinu da ita. Wannan kuma ayat dalilin sabkarta kamar yadda malaman tafsiri suka ambata a wancan zamanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane mata gidajensu matsatsu ne haka, in mutum yana son bukatan shi na bayan gari da sauransu yana hita da wani. To sai zamana mata idan suka zo su hita domin biyan bukatan su a dawa, to akwai wasu fasikai fajirai masu sha'awa ta zina wanda suke taransu akan hanya. To amma suna bambancewa tsakanin baiwa da ɗiya, waɗanda suka hiso su tara su ne bayi. To kuma babu wani dalili ko wata alama wadda za ta sa su bambance, sai kawai wadda suka ga lullubinta ya kai lullubi su ce wa gaɗiya ce, wadda kuma suka ganta kamar gata nan haka nan barjakai ta bayyana kwabarinta ko ta bayyana wani shashi na jikinta sai su ce to wagga da ganin ta baiwa ce, sai su tunkare ta. Kenan ɗiya su suke rihe jikinsu, bayi su kuma su suke bayyana tsirecinsu. To sai suna nuhatar waɗannan bayin idan sun je wajen biyan bukatunsu a daji domin su yi lalata da su. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce a faɗa ma masu imani su ɗauki matakai na lulluɓe jikinsu. In sun rihe jikinsu gaba ɗaya sai Allah ya ce zalika adna an yi urafna, wannan shine yahi wato yahi kusa ga a gane su, fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Kenan waɗannan fasikan mazinatan za su gane su cewa waɗannan ɗiya ne, bayan Allah ne, ba su da alaƙa da lalata, don haka fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba ko. Wa kana Allahu ghafurar rahima. To kaga wannan aya har yanzu ma a wannan zamanin namu tana aiki. Dan yanzu duk fasikancin fasiki idan ya ga mace tarihi jikinta, wallahi cewa yake wannan ba kalan mu bace. Ko kuma irin samarin nan masu zama fada, Suna jiran 'yan mata su wuce su yi zinɗansu ko kuma su takalo su. To in ya ga mace ta taho tana bai bayyana tsirecinta, tana yanga da rangwada bisa hanya, ya hi ganin tuwanta gare ta. Ka ta taho da ma sai ɗora ganin to ga wata nan da Allah wani tashi ta kota in mata magana amso mana lambar ta ikata. Amma da zai ga ta shawo kwana da hijabin ta rip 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 a lulluɓe, wallahi kwata kwata ma baya cikin lissafin shi cewa ya tunkari waccan macen. Kenan wannan yana nuna rihe jiki gaba ɗaya yana wato ruha ma mace asiri. Duk inda fasikai suke za su girmama ta, ba za su tunkaro ta ba. Duk inda mutanen banza suke ba za su nuna mata ba cewa su mutanen banza ne. Amma da zaran mace ita da kanta ta bayyana tsirecinta, da za ta sanyo kaya sai da ta tsaya ta sanyo kayan da suke mace ta su bayyana jikinta gaba ɗaya. To ai dama talla ta hoto ko? To su kuma ma wannan ma masu saye ne da masu tayawa ta samu. Don haka dama ko can ita abin da ta hoto nema ne. Don haka wato a hadisai da dama da kuma da dama sun nuna cewa macen kirki ba ta bayyana tsirecinta. Macen kirki, musulman kirki, babu yanda za a yi ta bayyana. Wato cikin kalolin 'yan wuta wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ambata nisa'un kasiyatun ariyat, mata waɗanda ga su dai sun sanya tuhahi amma kuma kamar suntur suke, saboda tuhahin babu abin da ya ɓoye, babu wani asirin su da ya ruha masu. To wannan shine Allah ta'ala ya ce mata su lulluɓe jikinsu, su suturce gangar jikinsu, zalika adina an yi urafuna, wannan shine zai hisa a gane su, a bambance su da sauran mata, fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kaina.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah ta'ala ya ce la'in lam yantahi almunafiquna, idan munafikai ba su daina ba, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda cikin zukatansu ke da kwai ciwo, wal murjifuna fil Madina, da masu gunciri tsoma a cikin Madina, lanughriyannaka bihim, to haƙiƙa za mu ɗora ka a kansu, thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su zauna da kai ba a cikin Madina sai dai kaɗan. Mal'unin, suna wato la'anannu, aina ma thuqifu ukhidhu, duk inda aka ga duhun su a kama su, wa qutilu taqtila, kuma a kalkashe su kashewa. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl, wannan sunnar Allah ce a cikin waɗanda suka shuɗe na gabanin su. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, kuma ba za ka samun canji ba ga sunnar Allah. Allah ta'ala ya ce la illam yantahil munafiqun, idan munafikai ba su daina munafici ba, wallazina fi qulubihim maradun, idan waɗanda cikin zukatansu ke da kwai ciwo na sha'awa, idan ba su daina zinace-zinace ba da neman su tare mata su yi zina da su, wal murjifuna fil Madina, da masu guncuru tsoma a cikin Madina, su ne masu wato masu yaya ta jita-jita, masu kawo labarin ƙarya. Al murjifuna daga al irjaf ne, al irjaf shine isha'atul kadhib, yaɗa labari na ƙarya. Malaman tafsiri suka ce su ne masu zuwa su ce ai ga a nan za a yakace ku, ga wasu nan, ga wasu kafirai nan sun shiryo za su kawo muku hari. Yasa kalmar irjaf tana ɗaukar ma'ana iltimasul fitina, neman hitina, tana ɗaukar ma'anar tahrikul qulub, ƙoƙarin ta da zukatan mutane da motsa su. To wannan almurjifuna su ne ɗan guncuru tsoma masu neman sai sun kawo fitina, ko masu yaɗa labarin jita-jita, ko masu san hankali ya tashi. Allah ta'ala ya ce idan ba su daina ba, wal murjifuna fil Madina lanughriyannaka bihim, ma'ana lanusallitannaka alaihim, za mu baka iko akan su, mu dora ka akan su, mu baka umarni ka yakace su. Thumma la yujawirunaka fiha, sannan ba za su yi maƙwabtaka da kai ba a cikin Madina illa qalila, sai kaɗan. Don haka Allah ya ba manzo Allah sallama dama a lokacin da Allah ya sabkar mai Aya da yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, ya kai wannan annabi ka yaƙaci kafirai kuma ka yaƙaci munafikai kuma ka kausasa zance akan su, ka tsananta masu. Allah ta'ala ya ce mal'unin, tsinannu, aina ma thuqifu ukhizu wa qutilu taqtila, duk inda aka gane su, aina ma thuqifu a aina ma wujidu, duk inda aka same su, duk inda aka ga duhun su, ukhizu kawai a kama su, wa qutilu taqtila, a kalkashe su, wato haƙiƙanin kisa. Allah ta'ala ya ce wannan sunnar Allah ce, tsarin Allah ne, haka yayi ma munafukai wanda suka wuce can baya, ya ba annabawan shi dama wato suka kalkashe su, suka kwakkwamce su. Don haka ba za ka samun canji ba game da sunnar Allah, tana nan yadda take na.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا.
Allah ta'ala ya ce yas'alukan nasu anis sa'a, mutane suna tambaye ka game da alkiyama. Qul inna ma ilmuha inda Allah, ka ce lalle ne kawai iliminta yana wajen Allah. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, kuma me ya sanar da kai wataƙila alkiyama ta kasance kusa. Inna Allah la'ana al-kafirina, lalle Allah ya la'anci kafirai, wa a'adda lahum sa'ira, kuma yayi masu tanadin wuta, khalidina fiha abada, suna masu tabbatuwa a cikin ta har abada. La yajiduna waliyan wala nasira, ba su samun wani majibanci ko wani mataimaki. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, ranar da za a ɗora jujjuya huskokinsu a cikin wuta, yaquluna suna cewa ya laitana, ya kai can mu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, da dai mun yi ma Allah da'a, mun yi ma manzo da'a. Wa qalu, kuma za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, inna ata'na sadatana, lalle mu mun yi da'a ne ga shugabanninmu, wa kubara'ana, da manya-manyan mu, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu daga hanya. Rabbana atihim dhi'faini min al'azab, ya ubangijin muka ba su limki bi na azaba, wal anhum, kuma ka la'ance su la'anan kabira, la'anta mai girma. Allah ta'ala ya ce yas'alukan nasu anis sa'a, mutane suna tambaye ka game da alkiyama, suna tambayar ka, suna tambayar kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da alkiyama. Sai Allah ta'ala ya ce qul inna ma ilmuha indallah, ka ce masu ai kawai iliminta yana wajen Allah, babu wanda ke na inna ma kaga hasur akai, babu wanda yake da masaniya game da alkiyama sai Allah. Tunda kaga mala'ika Jibril ya sabko daga sama ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce mashi akhbirni anis sa'a. Manzon Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai hime tambaya sani ba. Kenan da ni da kai kunnan doki in dai game da alkiyama ne, kai baka sani ba, ni ban sani ba, to sai wa ya sani kenan? A sama mala'ika Jibril bai da masaniya game da yaushe za a tashin alkiyama. A ƙasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da masaniya. Sun waura takuri kenan. Domin shi mala'ika Jibril shine aminin sama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine aminu a nan ƙasa. To aminin sama da aminin ƙasa ba su sani ba, sai wa ya sani kenan? Don haka in ka ji wani mutum yana cewa rana kaza za a tashin kiyama, to gwamma ka saurari shafa labarin shuni, ya fi sauƙi akan sauraron wannan zancen nashi. Babu wanda ya san. Don haka mala'ika Jibril da ya tambayi manzon Allah, manzon Allah sallallahu ya ce da ni da kai dai ba mu sani ba. Sai ya ce fa akhbirni an amaratiha, to ba ni labari game da alamominta. Sai manzon Allah sallallahu ya ba da labarin alamominta.
Don haka babu wanda ya san alkiyama yaushe za ta tashi sai Allah. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, kuma mu ya sanar da kai wataƙilan alkiyama tana nan kusa. Kaga wannan la'alla to takan ɗauki ma'anan tabbatarwa, domin saboda la'alla idan ta dawo ga Allah tabbatarwa ne. Shi yasa Allah ta'ala ya tabbatar mamu da haka cikin Alkur'ani cewa alkiyaman nan tana kusa. Yace ata amrullahi fala tasta'jilu, al'amarin Allah ya riga ya zo, da haka daina gaugawa game da shi. Yace iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ayoyi da yawa Allah ta'ala ya nuna alkiyama ta yo kusa. To daga lokacin da aka sabkar da ayoyin aka ce ta yo kusa, yau shekara nawa? Wancan ayoyin da ake sabkar aka ce tayo kusa tayo kusa, har ma sai mutum in ya ji an karanto aya a wancan zamanin na manzon Allah sai ya ji kamar ɗan shekarun kusa ne nan gaba. To daga can zuwa yau shekara nawa kenan? To ta kusan ta ƙara yo kusa kenan, azifatul azifa. Dan haka Allah ta'ala ya ce inna Allah la'anal kafirin, lalle Allah ya la'anci kafirai, wa a'adda lahum sa'ira, kuma yayi masu tanadin wuta. Ya la'ance su, ya nisantar da su daga rahama, babu su babu samun rahama. Sannan kuma Allah ta'ala ya masu tanadin wuta. Don haka wanda ya mutu yana kafiri ya shiga 3,000. Khalidina fiha abada, suna masu dawama a cikin ta har abada. La yajiduna waliyan wala nasira, ba su samun wani majibanci ko wani mataimaki. Wato wasu malaman na zaure suna ba da misali bambancin da ke da kwai tsakanin wali da nasir. Da suke cewa shi wali shine wanda yake jibantar lamarinka, wanda in za ka faɗa cikin musiba sai ya hana kai ta riƙe ka. Shi kuma nasiri shine wanda sai in ka faɗa sai tsamo ka. Sai suka ce kawar misalin mutum ne zai shiga rijiya, to wanda zai zo ya ta riƙe ka yana don Allah ka yi haƙuri kakka shiga rijiyar nan, yana riƙe hannunka, wannan wali kenan. Shi kuma nasiri yana daga gere, yana daga gehe, sai ka faɗa tsumbul sai zo ya zura igiya ce to riƙe in jawo ka. To a ranar alkiyama idan Allah ya tulla kafiri cikin wuta bai samun ko ɗaya cikin waɗannan. Babu wani wanda zai zo ya ba da haƙuri ya ce don Allah ka a tulla shi. Sannan in aka tulla shi babu wani wanda zai zo ya bi hanyoyin huddo shi. La yajiduna waliyan wala nasira. Allah ta'ala ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum finnar. Ranar da za a ɗora jujjuya huskokinsu a cikin wuta. Ayoyin Qur'ani sun nuna cewa kafiri idan za a kai shi wuta to za a ɗora jan shi ne akan fuskan shi. Yu'raful mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Allah ta'ala ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar. Tuqallabu shine jijjirkita su, aka juya wannan ɓangaren wuta ta narke shi sai a ƙara juya wannan ɓangaren wuta ta narke shi. Dan haka lokacin kafirai za su ɗora ihu suna cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ya kai can mu inda mun sani da mun yi da'a ga Allah da mun yi da'a ga manzon Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ranar da azzalimi zai ciji hannun shi ya ce kai cona inda na sani da na riƙe hanya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda bai bi manzon Allah ba sai ya yi wannan lada mai rana alkiyama. Duk wanda ya bi wani ya ajan biyan manzon Allah sallallahu, wallahi sai ya yi ladama ranar alkiyama. Sai ya ɗora ihu yana cizon yatsu yana inda ya san haka ne wallahi da ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda waccan aya ta nuna ta suratul Furqan, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kai jona inda na san haka lamarin kiyama yake wallahi da ban riƙi wani ba matsayin masoyi. Laqad adallani an dhikr, yanzu gashi ya batar da ni game da wahayin Allah ba'da idh ja'ani, bayan ya zo mani. Allah ta'ala ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, dama shaydan ya kasance mai basar da dan adam ne, zai kai ka kawai ya baro. To a nan Allah ta'ala yake ba mu labarin za su dora cewa kai can su inda sun sani da sun yi da'a ga Allah da sun yi da'a ga ma'aikin Allah. Wa qalu, kuma za su cewa rabbana inna ata'na sadatana, ya Ubangijinmu lalle ne mu mun yi ma shugabannin mu da'a wa kubara'ana da manyan mu, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu hanya. Mu mun kyautata musu zato, Muna aza ba za su yi bai yiwa su batar da mu, sai suka batar da mu. Yasa babu uzuri ga duk wani mutum wanda zai bi wani jagoran shi akan bata, ido rihe ka bi wani. A san wani jahili cewa yake a mu dai wani muke biya, in ma batacce ne mu bace tare, in hallakakke ne mu hallaka tare, in dan wuta ne a kai mu tare, in dan aljanna ne a kai mu tare. Kamar da wani ya ce nahnu khaliliyun in ihtadal khalilu hitadaina wa in dalla dalalna. Wai mu mabiyan mazhabar khalili ne, in khalili ya bace mu bace tare, in ya shirya mu shirya a tare. Wannan kuskure ne, musulmin kirki bai faɗin hakan. Wani mutum wanda ba annabin Allah ba, ba Allah ya koshe baka ce wai kai shi kake bi, kuma ranar kiyama duk inda Allah ya kai shi kai ka. La ilaha illallah. Wannan akwai kasur gumin jahili. Ba a ce wa kowa haka, duk yanda kake kyautata ma mutum zato, kai dai kyautata mai zato kai ka ce Allah da ya gafarta mun ya kai mu aljanna. Amma in ka ce a kaiwa na kake biya, duk inda Allah ya kai ka ya kai shi ya kai ka, to wannan gaskiya magana ta jahilai ce. Kuma ana ji ma tsoron ka zama cikin wanda za su yi wannan kururuwa a cikin wuta. Malaman tafsiri suka ce a ta'ana sadatana, min yi da'a ga sada, suka ce su ne shugabanni. Wasu suka ce a sada su ne al'ashraf, mutane masu daraja wanda ake ganin sharifi ne wani. Haka wasu malaman tafsiri suka fassara cewa sadatana shine ashrafana, sharifanmu muka maɗa'a. Wa kubara'ana, kubara'a kuma sai suka fassara da cewa su ne malamanmu, ulama'ana, mashayikhana, mun bi malamanmu. Ashe malami ba abin shi akan bata. Duk malamin da ya dora ka akan bata, to me yasa Allah ya baka hankali ya hana mu tunkiya? Me yasa Allah bai yi tunkiya da rago da hankali ba? Saboda bai mata umarni ba da hani, bai sa ta sallah ba, bai aza mata dokoki ba. Kai kuma da Allah ya aza ma dokoki, ya san akwai karangiya, akwai hayaki, akwai hayaniya iri-iri. Kai sai Allah ya azurta ka da hankali saboda ka iya tantance daidai da abin da ba daidai ba da hankali. Sai ka yi zaune ka ce, a mu mun rasa inda gaskiya take, wanga ya zo ya ce kaza, wanga ya zo ya ce kaza, mu ya zami, mu da ba mu karatu ba. To ka zauna na in ka mutu ka gano inda take. Masa wani haka yake cewa wai shi ya rasa gaskiya inda take. Wallahi ran da kan mutu zaka gano inda gaskiya take, in dai baka san inda take ba. An taba sayan kare dan haushi ya ce kan shi ke ciwo. Allah ya gina halittan kai, kera kai, kawo ka duniya saboda ka bauta mashi, kai ba maka da lokacin neman gaskiya, amma kana da lokacin neman lomatu. In wani abu na duniya ne ka iya bambance jabu da mai kyau. In kaya za ka sayi ka san jabu, ka san kalite. In gida za kai ka iya ƙyarƙyara mai kyau. In komi za ka yi na duniya, abinci idan za ka ci ba za ka yarda ka ci rubabbe ba, kana bambance tsakanin rubabbe da mai kyau. Sai addinin Allah shi wannan gaba ɗaya baka da lokaci a rayuwanka na tsaya ka tsaya ka bambance ina daidai ina shiriri ta take, ina jabu rubabban addini, ina ingantaccen addini yake. Dan girman Allah, musulmin da kai mutum ɗan adam ya rayu ya mutu bai san inda daidai take ba, wannan uzuri ne. Yanzu yana tsayuwa gaban Allah ya ce to Allah mu malamai suka ruɗa mu, eh wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. Ko ka san irin wannan zamanin wani haka ne yake cewa mu malaman ma Allah ruɗa mu suke. Wanga ya zo ya ma bayani sai ka ji kamar daidai ne bayanin shi. Shi ma wanga in ya zo ya bayani shi ma sai ka ji mun rasa abun nan. Lalle in kana neman asararre da wanda zai ci duka alkiyama, to ka kalli wanda yake faɗin wannan magana. Ya rasa inda daidai yake kuma ya yarda ya ci gaba da rayuwa a haka nan bai san inda daidan yake ba. Ai dole ne, ba wai in ka ga dama ba ne zaka tashi, cilasa ne ka tashi ka yi bincike da hankalin da Allah ya baka. Karamci dai in ma ba za ka yi karatun addini ba, to karamci ka yi binciken da sai ka gano daidai da hankalinka, amma wallahi baka da uzuri. Umar bin Al-Khattab, kamar yadda Barbahari ya kawo a cikin littafin shi ko yana cikin maganganun shi na farko farko a cikin Sharh Sunna, ya ce Umar bin Al-Khattab ya ce la uzra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha hudan wala fi hudan tarakahu hasibahu dalala, faqad buyyinatil umuru wa thabatatil hujjatu wa inqata'a al-uzr. Yace babu uzuri ga wani mutum akan wani bata wanda ya aikata wa yana tsammanin shari'a ne, ko kuma akan wata shari'a wanda ya watsi da ita wa yana tsammanin bata ce. Umar bin Al-Khattab ya ce babu uzuri ga wani dan adam da zai aikata wani bata Wai zaton shi yake wai batan nan shine shari'a, ko ya bar wata shari'a wai zaton yake shari'an nan ita ce bata. Ya ce ya bai da uzuri, faqad buyyinatul umur, an riga an yi bayanin al'amurra qarara, wa sabatatul hujjatu, hujja ta riga ta tabbata, wa anqata al uzur, uzuri ya yanki. Sannan babu zancen uzuri gare ka. Bayanin nan qarara da Allah yake yi na ayoyin Alkur'ani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ta zo, kamar misalin ash-shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha, amma duk da haka nan kuma kai ka ce har yanzu ka rasa inda daidai yake. To babu uzuri. Don haka akwai waɗanda za su yi ladama lokacin da ladama ba za ta masu amfani ba, za su cewa inna ata'ana sadatana, lalle mu mun yi ma shugabannin mu da'a, wa kubara'ana, da manya-manyan malumman mu, fa adallu sabila, kawai sai suka batar da mu hanya. Shi wani ha'in ya kalli wani malami kawai kyautata mai zato ne yake, yanzu kamar malam wani a ce ya karya, kai billahi lazi ba yayi ba, da haka kawai sai ta biye shi. Saboda yana kallon shi, yana kallon huskan shi, yana kallon kamar irin huskar sahabbai ce masu imani, masu tsoron Allah. Don haka kawai sai ya aza shi akan bata ko ta shiriri ta addini, shi kuma ya ta yi ido rihe har sai ya mutu yana bautar Allah da shiririta. To don haka sai ka tsine ma wannan malamin naka cikin wuta. Za ka ce, wato mun yi ma shugabanninmu da'a da manya-manyan mu sai suka batar da mu daga hanya. To amma yanzu ga mu cikin wuta kuma babu damar hita. Rabbana, ya Ubangijinmu, atihim dhi'faini min al'azab, ka ba su limki bi na azaba. Me yasa ya cike roƙo a ba su limki bi? Dan suna ganin ai su manya ne. Tunda su ne manya, su ne su da kansu sun ɓace kuma sun ɓatar. Yana ya kamata a masu azaba ta ɓace wadda suka yi da kuma ɓatar da wasu da suka yi. Rabbana atihim dhi'fayn min to amma Allah ya ba su linki bi su ya ƙyale su. Suratul Araf ta faɗi, qala likullin dhi'fun lakin la ta'lam. Sai Allah ce masa kowa cikin ku yana da limkin shi, ba za a limka masu ba ku a ƙyale ku. Likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Allah ma matsari ga haka. Allah ta'ala ya ce za su ce ya Ubangiji ka ba su limki bi na azaba, wal anhum la'anan kabira, kuma ka la'ance su la'anta mai girman gaske. A wata ƙira'a wal anhum la'anan kasira, kuma ka la'ance su la'anta mai tarin yawa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la takunu kal ladina azaw Musa, kar ku kasance kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Fa barra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya kuɓutar da shi game da abin da suka faɗi. Wa kana inda Allahi wajiha, kuma ya kasance mai matsayi ne a wajen Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, kuma ku ɗora faɗin magana ta daidai. Yuslih lakum a'malakum, sai ya gyara maku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta maku zunubanku. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu, duk wanda yayi da'a ga Allah da manzon shi, faqad faza, haƙiƙa ya rabauta, fawzan azima, rabo mai girman gaske. Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kallazina azaw Musa, kada ku kasance kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Kar ku zamo masu cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kwatankwacin yadda Yahudawa suka yi ta cutar da Annabi Musa. La takunu kallazina azaw Musa. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga abin da suka faɗi. To malamai sun yi bayani menene abin da suka faɗi kan Annabi Musa. Wasu malamai suka ce Annabi Musa ya hau duci da shi da ɗan uwan shi Haruna, sai Allah ya karɓi ran Annabi Harun. Annabi Musa ya dawo, sai Yahuda suka ce ƙarya kake, kai ka kashe shi.
Dan dai kaga ya hi tausayin mu ne, ya hi ka tausaya mamu, ya hi ka sauƙaƙa mamu da bin mu sannu sannu, yasa ka kashe shi. Sai Allah ya barrantar da shi, yasa mala'iku suka ɗauko gawai suka zo suka ɗora yayata mutuwar annabi Harun, ya tabbata cewa ba Annabi Musa ba ne, shine fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Wasu malaman tafsiri suka ce Ƙaruna ne ya haɗa baki da wata karuwa, ya ce ta je ta yi ma Annabi Musa ƙazahin zina. To shine sun shirya wannan, sai Allah ya kuɓutar da Annabi Musa. Suka ce wannan shine ma'anar zancen. Wasu malaman tafsiri suka ce to wannan kuma na ukun shine yafi inganci, saboda ya zo cikin Sahihul Bukhari a ingantaccen hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Banu Isra'ila sun cutar da Annabi Musa, sun ce gwaiwa gare shi. Annabi Musa mutum ne mai suturce jikin shi, mai kamun kai. Sai zamana bai barin a ga jikin shi yanda sauran mutane suke yawo da su bayyana jikinsu a cikin mutane, to shi bai barin a bayyana jikin shi. Da haka yana ƙoƙarin suturce kanshi. To ka san Yahudu, sai suka ce ai ba banza ba yake wannan lullubin, gwaiwa ce ke gare shi, bai son ta bayyana. Sai suka ta yayata wannan magana tsakaninsu, ai Annabi Musa, wasu suka ce kuturta gare su, suka ce gwaiwa ce, suka ce akwai dai wata matsala cikin fatan na wadda ba ya san a gani. In ai ba banza ba ba yayyuwa. To wata rana Annabi Musa alaihi salam sai ya zo wanka a gehen gari. Da ya zo wanka sai ya hudda tufahin shi gaba ɗaya ya ɗora akan wani dutse. Yana wanka sai Allah ya ma dutsen umarni ya gudu. Kawai dutsen sai ya tafi. Annabi Musa ya biyo shi, dididididi, dutsen yana gudu. Sai da ya zo gaban wato wasu mutane da suke zazzaune cikin Banu Isra'ila, tarin mutane masu yawa. Suka dibi Annabi Musa, suka kalle ya sama da ƙasa, suka ga ashe mutum ne mai kyaukyawar halitta. Babu inda yake da naƙasu ko aibi ko wata tawaya, balle a yi zancen gwaiwa. To shikenan sai da ya zo daidai nan sai dutsen ya tsaya. Sai Annabi Musa biyo dutsen, sai ya ɗauki kayan shi ya sanya, sai ya ɗauki sandar shi ya ta shirgar dutsen, ya ta shirgan shi. Ina manzon Allah ya ce sai da ya mai duka uku, kuma kowane duka sai da wato birdi ya bayyana a jikin dutsen, dukan da Annabi Musa ya mashi. To wannan shine abin da yake tabbatacce, ya zo cikin Sahihul Bukhari, wannan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya yi inganci akan dukkanin sauran maganganun da wasu suka faɗi na cewa kenan wato waɗannan Banu Isra'ila sun yi ta cutar da Annabi Musa, sun yi ta har cutar ta kai suka mace kaiwaiwa gare shi. Kai Yahudawa akwai matsala gare su. Annabi Musa ya yi fama. Yasa duk lokacin da wasu suka zo su manzon Allah tambaya irin ta shaƙiyanci, sai Allah ya masu kashedi da hannunka mai sanda. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalik faqalu arina Allah jahara. Da haka wato wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi rabon wata dukiya ta ganima. Kusan wato ba kullum ba ne in za a rabo a raba tsaka daidai shine adalci ko a ba kullum ba ne. Wasu lokuta rabawa daidai shine adalci, wasu lokuta kuma adalci shine a ba wanda ya cancanta, a hana ma wanda bai cancanta ba ko. To manzo Allah sallallahu yana irin wannan rabon. Wani lokaci an zo rabon ganima kawai sai ya zabi wasu kumandawa waɗanda suka cancanta a hihita su, sai ya ba su kaso mai yawa. Wasu kuma zai ba su. Wani lokaci kuma kawai sai ya ga wanga ai yana da ƙarfin imani, shi ba ma sai an bashi ba. Sai a nemi wani mai raunin imani wanda in bai samu ba yana iya ridda. Ya manzo Allah sallallahu ya bashi. Dan cikin mutane duka akwai irin wannan, ko tahiyya addini ake. Ko cikin ƴan agaji misali, ana samun agaji wanda da aka samu buhuhuwan shinkafa ya ga ana rabo ba a bashi ba, to barin ma agajin za ya gaba. An ci a bashi shi abun ma muna huci ne rashin adalci, don haka ya ma bar agajin gaba ɗaya. To ire-iren waɗannan dai yana cikin hikima ta musulunci, in an gano wana wa'in ba a baya ba akwai matsala, to sai a bashi a huta. Kaga bashin nan yana sa shi a ruha mai asiri kai yayi wasu maganganu wanda zai ja ma kanshi matsala wajen Allah. Sannan kuma yana taimaka mai wajen a ci gaba da tahiya da shi ba tare da ya bari ba. To manzon Allah hikima gare shi cikin tahiya da al'umma. Haka ma wato lokacin da aka yi yaƙin Hunain, da manzon Allah ya samo dukiya ta ganima, kawai sai ya kiba mutanen Madina. Ya samu dattawa na mutanen wato almuhajirun, a ba wannan dattijo, a ba wannan. Ƙarshe sababbin shigowa musulunci su aka ɗora ɗingima ma duki.
Ka san ɗan adam, duk imanin da ke ga Ansar, ka duba ƙoƙarin da suka yi, amma sai suka fara su ‘'yan maganganu can ƙasa. Kawai suka ga ina wannan bai yi wannan rabo ba a yi ba daidai. Suka ga wasu maganganu, sai labari ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi. Manzon Allah ha minbari ya masa huɗu ba. Yace ya ma'ashar al-ansar, ma maqalatun balagani annakum qultumuha, alam ajidukum dullalan fahadakumullahu bi wa alatan fa aghnakumullahu bi. Haka manzo Allah sallallahu yayi ta ambata masu, ya ku taron mutanen Madina, wace irin magana ce mara kyau wadda labari ya kawo mana cewa kun haɗi? Kun mance lokacin da na zo na same ku kuna batattu, Allah shiryar da ku ta hanya ta? Kun mance lokacin da na zo na same ku kuna talakawa, amma dalili na Allah ya azurta ku? Kun mance lokacin da na zo na same ku mutafarriqina fa allafakumullahu bi, Allah ya hada zukatanku dalilin zuwa na? Duk in manzon Allah ya faɗi wata magana, duka suka su duke kansu ƙasa sai su ce Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzo su suka hi kowa baiwa. Duk abin da manzon Allah ya faɗi ba su da ja, suka sunkuya kansu, manzon Allah yana musu huɗu ba. Manzon Allah bayan ya musu haɗa sai ya ce law shi'tum laqultum wa la sadaqtum wa la saddaqtum. Inda kun ga dama da kun faɗi wata magana, kuma da kun yi gaskiya, kuma da kun cancanta kuma a gazganta ku. Kuma kuna da ikon ku ce kai ma nan mutanenka suka koro ka, mu muka karɓe ka. Kuna da ikon ku ce kai ma nan ka zo baka da kowa, mu muka tare ka muka ma masauki. Manzo Allah ya ce musu kuma inda kun ga dama kuna iya faɗin haka, da kun yi gaskiya kuma da kun cancanta a gasgata ku, saboda kun yi ƙoƙari abin da kuka yi. Sai manzon Allah ya ce masu yanzu ku mutanen Madina sai ku damu dan nayi rabo na ba wasu mutane wanda ina gudun in ban ba su ba su zama ƴan wuta. Ku kuma na bar ku da ƙarfin imaninku, shine sai wannan abin ya dame ku. Na kalle ku na ga ku kuna da ƙarfin imani, su kuma waɗancan da na ba. Manzon Allah ya ce wallahi wani lokaci ina ba da kyauta, amma wanda na ƙyale na ƙiba shi na hiƙauna akan wanda na ba. Shi wanda nake ba ina ba shi ne saboda in taimake shi kar ya yi sama maganganu wanda Allah zai kifar da shi cikin wuta. Shi kuma wanda na ƙyale wani lokaci ina ƙyale shi ne saboda na yarda da ƙarfin imanin shi. Manzon Allah bayan ya masa faɗa kuma sai ya dawo yayyabe su. Ya ce yanzu ku mutanen Madina menene matsala idan sauran mutane sun koma da awaki da raƙumma gida, ku kuma kun koma da ma'aikin Allah gidanku? Wannan hawan da nan marabo wasu raƙumma ne za su tahiya da su gida, wasu awaki ne, wasu tumaki, ku kuma tare da ni za mu tahiya ku koma da ni gidajenku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to wallahi in ba dan hijira ba ni da kaina da na yi kwaɗayin a ce na zama cikin mutanen Madina, saboda ɗabi'unku masu kyau ne, sha'aninku yana birge ni. In ba dan hijira ba, laulal hijratu lakuntum ra'an min al-ansar. Al-ansaru shi'ar wan nasu dithar. Yace su mutanen Madina kaya ne yan ciki, shine shi'ar, kaya na ciki wanda suke taba gangar jiki kenan, su suke da kusanci sosai ko. Wan nasu dithar, su kuma sauran mutane kaya ne na waje. Ya manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi inda mutane za su rarrabuwa, kowane jama'a su shiga hanyoyi daban-daban, da hanyar da mutanen Madina suka bi nema nan zambi. A haka manzo Allah sallallahu kaka cikin huɗu bashi akwai hikima da iya janyo hankalinsu, ya gamsar da su. Ƙarshe sai suka abin da ke zuciyansu duka ya wanke, suka koma suna farin ciki, suna jin daɗi, suna ganin ashe su manya ne, matsayi ma gare su. To wasu lokuta manzon Allah in ya zo rabo adalci yake. Shi kuma rabo dama aka ce adalci ba kullum ba ne rabawa tsaka daidai yake adalci. To naji ko mata gare ka guda biyu, guda ta rumbuɗa ce, guda kuma ɗan hirituwa ce. To kullum in ka zo rabo ya zama na abinci, ita ta rumbuɗa sai ta canya kwano uku take ƙoshi, ita kuma ɗan hirituwa kwano guda ma ishe ta. Yanzu yana cikin adalci kai ka ba su kwano guda guda ka ci ni dai ina ruwa na, Allah ya gani ni dai na yi adalci. A ba adalci kai ba, zalunci kai a lokaci. Ba kullum ba ne rabawa tsaka daidai ke adalci. A nan abin da ke adalci shine ka ba ta rumbuɗa kwano uku, ka ba ɗan hirituwa kwano nawa? Kwano ɗaya ta ci, kowa ya ƙoshi, shine adalci. To haka nan ma in za ka sau masu kaya, kayan ta rumbuɗa sun zama iri ɗaya da kayan hirituwa. Yana yi wa idan ta rumbuɗa ta sa metir 5, to wataƙila ɗan hirituwa ita metir 2 ya ishe ta.
Kenan adalci shine ka sayo mu ai hidituwa metir 2, ta rumbuɗa metir 3, metir 5. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu lokuta yana irin wannan rabon. To wata rana ya irin wannan rabon ne kawai sai aka samu wani mutum ran shi ya ɓaci, cikin munafukai yake. Sai da ya ga kamar manzo Allah ba ya ganin shi, sai ya duke kanshi cikin mutane yana wallahi inna hadhihi alqisma ma udila fiha wa ma urida fiha wajhullah. Yace wallahi wanga rabon dai da gani kun san ba a yi adalci ba, kuma ba dan Allah aka yi shi ba. Abdullahi bin Mas'ud yana ji ya ce kai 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 kai, ya ce wallahi sai na je na faɗa wa manzon Allah abin da ka faɗi, munafiki. Abdullahi bin Mas'ud sai ya tsallaka ya ce ya ma'aikin Allah, ka ce kan mu ƙara kawo maka labarin wani daga cikin sahabbai saboda kana son ka huta duniya baka da damuwa da kowa. To amma a mana uzuri, ga wani nan wurin ya ce kaza da kaza da kaza. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina gama faɗi sai na ga huskan manzon Allah ta yi ja, ta canza, ran shi ya ɓaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce rahimallahu Musa faqad uziya bi akthar min hadha fasabar. Allah yi wa Annabi Musa rahama. Haƙiƙa an cutar da shi cutarwa wadda ta yi wannan, amma gaba ɗaya yayi haƙuri. To wato shine wannan ayar da Allah ta'ala ya ce la takunu kalladina azaw Musa. Kar ku zamo kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa, fa barra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya kuɓutar da shi game da abin da suka faɗi, wa kana indallahi wajiha, kuma ya kasance mai matsayi ne a wajen Allah. Wajih shine zuwijaha, wanda yake da matsayi yake da daraja, wanda in ya ce ma Allah yayi yake, shine wajiha. Shi yasa wasu malamai suka fassara wajiha da cewa mustajabu da'awa, wanda ake karɓa addu'an shi. In dai ya roki Allah ya ce Allah ika za to sai Allah ya yi. Annabi Musa bai taɓa roƙon Allah wani abu ba Allah bai karɓa mai ba, sai roƙo guda ɗaya wanda Ƙur'ani ya kawo lokacin da ya roƙi yana son ya ga Allah, shi kuma saboda wata hikima ta Allah, Allah ya ce mai lantara ni. Amma in banda nan wurin duk roƙon da ka sani Annabi Musa ya cikin Ƙur'ani to Allah ya karɓa shi. Duk addu'ar da Annabi Musa ya roƙa, in ya ce yana son a yi kaza sai Allah ya yi. Lokacin da ya roƙi Allah ya tsine ma Fir'auna da shi da mabiyan shi, bai tsine masu ba. Allah ya ce qala qad ujibat da'watukuma ko kara Allah ya ce an karɓa. To shine suka ce wajihan shine wanda ake karɓan addu'ar shi. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, kuma ku dora faɗin magana wacce take daidai. Qawlan sadida shine qawlan sawaban, magana wadda take daidai. Wasu suka ce ƙaulan sadida shine ƙaulan sadiqan, magana ta gaskiya. Wasu suka ce ƙaulan sadida wato shine magana wadda ba karkatacciya ba. Duk abubuwan da malamai suka faɗi akan ƙaulan sadida suna dawowa akan wannan ma'ana, shine magana matsakaiciya wadda ba ta ƙarya ba, ta gaskiya, ta daidai. Allah ta'ala ya ce idan kuka yi haka yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara maku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta maku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulahu, kuma duk wanda ya da'a ga Allah da manzon shi, Allah ta'ala ya ce faqad faza, haƙiƙa ya rabauta fawzan azima, rabo mai girman gaske, saboda ya tsira daga shiga wuta, sannan kuma ya samu aljanna da ni'imomin da ke cikin ta. Allah ta'ala ya azurta mu da samun aljanna da ni'imomin ta. Abinda makaranta na daidai, Allah ta'ala ya amfane mu da shi, ba mu lada kurakurai, Allah ta'ala ya gafarta mu.
Ko tambayi guda biyu. Tambaya na farko ke cewa malam, idan ana jam'i masallaci, mata da ke cikin gida suna iya bin wannan jam'i?
A'a, ba su iya bi. Bai halatta ba mace ta bi jam'i tana cikin gida, ta bi jam'i na masallaci. Wannan bai halatta ba, saboda malaman fiqh sun sanya sharuɗa kamin mutum ya zamanto yana bin liman. Ko ma mutum waje yake ba cikin gida ba, namiji kawai daga can shagon shi ko daga gehe ya bi liman bai halatta ba. Bin liman yana da sharuɗa. Cikin sharuɗan sai ya zamana sau ne ya ja ka haka kai inda kake nesa, ba kai ba ne ka ja kanka ka kai kanka. In ba haka ba kai ba mai bin liman ba ne, kawai wani abu dai ne kake yi daban. To shi kuma mace cikin gida, wato idan kaga na farko ba ta ganin liman, to ana son wanda zai bi liman ya dora ganin liman. In kuma bai ga liman ba to ya zama yana ganin wasu mamu wanda suke bayan liman ko. Wannan ana son haka, sharaɗi ne malamai suka sa ga wanda zai bi liman. To ita kuma mace kaga ba ta ganin liman na farko kenan. Na biyu sannan kuma ba ta ganin mamu.
To kuma irin wannan zamanin namu ba mikro ba ne yasa take bin shi, ana ya ɗauke wuta ko kuma ba a ɗauke ba wayar ta kace ko wani abu daban, sai ki yaya ke kuma an barki da ruku'i duka wuta ta ɗauke. Saboda haka wannan kankan ba ne, ba daidai ba ne. Na
Sannan da liman da ladan, wani ne kamata ya jir da mamu?
Da liman da ladan waye ya kamata ya jiyar da mamu? Liman ne ya kamata ya jiyar da mamu, sai in akwai wani uzuri, ko zamana bai da lahiya ko kuma wani uzuri ya sa bai iya daga muryan shi mamu su ji, to wannan babu laihi sai wani ya kama mai ya dora jiyar da mamu, kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin rashin lahiyan shi ya zamana bai iya daga murya mamu su jigo, da ya zo yana sallah sai Abubakar Siddiq yana daga murya. In manzon Allah ya kabbara sai Abubakar Siddiq ya daga murya. Kenan in akwai uzuri ga liman wanda bai iya jiyar da mamu, to babu laihi wani ya dora wato daga murya yana jiyar da suna.
Na wannan kuma wata baiwa Allah ke neman addu'a kenan Allah ya shiga mata gaba cikin al'amuranta.
To mu ma muna neman irin wannan addu'a gaba ɗayan mu. Allah ya shigar mu gaba cikin al'amuran mu. Muna roƙon wannan baiwa Allah da take bara addu'a, Allah ta'ala ya karɓi bukatocinta kuma ya karɓi bukatocin mu baki ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.